Wai ni kan me yake faruwa tsakaninka da Minal da Mubinat ne?
Me kika gani?
Na haka baki ɗaya sun taso ka a gaba suna ma hasada wadda ta wuce misali.
Gaskiya ne, ni ma na lura da hakan. Amma duk wanda ya riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karatun Alƙur'ani, to insha Allah babu wani abu da zai tasiri a kansa.
Amma ka san shi baki mugun abu ne, ya kamata ka nemi tsari daga gare shi. Kuma mutum abin tsoro ne.
Gaskiya ne maganganunki, duk abin da kika faɗa haka ne. Amma dai kamar yadda na gaya miki, in dai muka riƙe addu'a, muka zauna kuma da iyayenmu lafiya, muka bi manyanmu, muka bi ƙa'idodin da Ubangiji ya ce a bi, to babu wani abu da zai zo ya tasiri a kanmu sai ikonsa. Saboda haka addu'an nan dai ita za mu dage dai.
Haka ne.
Kake da mu tafi.
Dan ba kai gaggawa sanar da ni abin da ya sa ka kira ni nan gurin ba, to wallahi zan yi tafiyata.
Dan me yasa haka kawai za ku zo ku ɗauki karan tsana ku ɗora min da ke da uwar ɗakin ke Jamila? Haka kawai mene muku a cikin wannan masana'antar? Oke, saboda kun ga Allah ya mun haka, to babu damuwa, ina tare da Ubangiji, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, insha Allah babu abin da zai same ni. Ku san wannan kuma ki sanar da
Kaga malam, ni ba ni da lokacin amsa wannan shashashan tambayar taka. Kuma me aika kowa sanin abin da ka aikata.
Ki sani daga ke har ita ina tare da Allah, kuma shi ne ya faɗa ya yi alƙawarin cewa duk wanda yake tare da shi, shi ma ba zai bar sa ba. Babu yadda za ku yi da ni sai ta Allah ta yi.
Dakata! Ina so ka san wani abu. Ka fara hangowa kanka makomarka a cikin Kannywood. Za ka zama wulaƙantacce. Banzataccen kawai mara galihu.
Ilu mayan fim, ilu mayan fim,
Ka kamo mana
Ruhin jiki.
Yawwa, alhamdulillah, saboda akwai jarumata a cikinsa.
Jarumarka?
Yi mana.
A'a.
Bari ka ga yanzu za ta zo, yanzu za ta zo. Bari ka ga, bari ka ga. Ka ganta? Ka ganta? Ka ganta?
Ina ganta.
Wannan ina yin ta wallahi sosai saboda ta iya acting.
To ni kuma bari in yo gaba in nuna muku waye jarumi na.
Tafi a hankali.
Jarumi na. Yawwa. Ka san waye wannan?
Eh, ina ganin sa a fina-finai dai, amma ban san sunan shi ba.
Ke kin san waye?
Ni ban san shi ba.
Jarumi Samir.
Sunansa kenan?
Eh, jarumi Samir shine jarumi na. Ai mafarki na mafarkinsa, ina son in na shiga harkar fim in gan shi. Ya iya acting saboda yana yi da jiki.
Wai kana nufin za ka shiga harkar fim?
Kai, habba.
To da me za ka shiga?
Da me ake shiga?
Da kuɗi.
Ha. Kuɗin turanci.
Ai da kuɗi ake shiga.
Ka ce?
Da kuɗi ake shiga fim. Kai da ban taɓa ganin 5,000 lafiyayya a hannunka ba, ka ce za ka shiga fim.
Ai da kake ganin ana maganar 'yan fim, ai ana farawa da step drama, wasu kuma suna farawa da solo, wasu kuma da mamin.
Kamar wanda ake gidan zuke.
Eh, a haka suke shiga fim ai. Ni ma zan iya zama ɗan fim, kai ma za ka iya zama ɗan fim, kai ma za ki iya zama 'yar fim. Menene kawai abin da ake so? Kyakkyawar manufa, kyakkyawar niyya. In ka shiga wannan harka, da wace manufa ka shiga, da wace niyya. Kuma majority kai, barin ba ku labari, akwai wacce ta shiga fim, babansu baya so, uwar kuma tana so. Uban ya ce ba za ta yi fim ba, uwar ta ce sai an yi fim. Uban ya yi haka da hannu ya nuna uwa ya ce ba za ta yi fim ba yarinyar nan. Uban ya nuna wa uwar hannu ya haka ya ce in dai ni na haifi yarinyar nan ba za ta yi fim ba. Uwar kuma ta ce ni kuma wallahi sai ta yi fim. To rayuwa kenan. To yanzu ta zama cikakkiyar yar fim kuma ta yi suna, ƙwararriyar yar fim ce. Kuna ji na? Ba zan gaya muku sunan wannan jarumar ba, saboda dole gyaɗa ta yi mai idan ta ji murza ta sha matsa sai ta fitar da mai don kanta. Eh, to yanzu maganar da nake gaya muku ta zama jaruma, kuma ba a daɗe ba sai gashi yanzu ita take riƙe da gidan. A yi shuwa wallahi ita take riƙe da gidan yanzu. Amma can uban ya ce a'a, tun baya cin kuɗin yan fim yanzu karɓewa ike.
Eh, a kwanan nan ma sun siyi gida a fan shekara, ko a Shagari Kwatas ne ko a Rijiyar Zaki ne, an yi wa gidan fenti. Ana nan yanzu uban ana in an gan shi ana sanya alheri yana amin. Amma da ta yake wallahi yata da za ta yi fim ba, in ta yi fim Allah ya tsine mata, kuma gahi nan ma yanzu tana fim ɗin.
Lallai fa.
Kaga ya zama tsinannen uba ɗan banza.
Gaskiya. To wai yanzu ya za a yi? Yanzu kamar da kake cewa za mu haɗa gidan mu kama kango mai waye, kamar yadda ake a sabon garin nan, irin kamar na gidan zu ɗin nan haka?
Bari in gaya muku wani abu. Ita rayuwa da kuke ganinta, ko me mutum zai iya zama. Allah, ai in kuka kula su kansu su ma ai koya suka yi. Mu ma za mu iya koya mu zama akta wannan.
To ta yaya?
Eh, za a samu kuɗi a wajenka?
To kuɗin da za mu shiga fim?
Kawai da in za a samu kuɗi a wajenka zan gaya ma me za a yi.
A gaskiya ni ba ni da kuɗi wallahi.
Ke akwai wata mafita da za a samu kuɗi a wajenki?
Akwai kuɗin adashin babata, zan je in sato bankin in kawo maka.
To, kai kuma gidanku ku ne dai a ƙasa a rayuwa, duk abin da aka tashi na kuɗi gidanku ba sa iya taɓuka wani abu. Ni ina mamaki wallahi.
Gaskiya mu ba mu da kuɗi a ƙasa da ni in ga 2,000 2,000 ma.
To ga wata shawara, ga wata shawara. Kun san dai mahaifina a cikin garin nan liman ne.
Gaskiya ne.
Kun san ana ba da kuɗi na a sai tukunya in an yi mutuwa a masallaci.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa ana bayarwa sosai ma.
Gudunmawar mutane.
Eh.
Kun san ana kai masa kuɗi na gyaran masallaci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kun san ana ɗan tara irin abubuwa na rayuwa.
Sosai ma kuwa, koran nan kamsila da ya zo ba gidanku aka ce an kai wannan 15,000 ɗin ba?
To yanzu abin da za mu da ku shine zan yi iya ƙoƙari na wannan kuɗi in je in ɗauko su, amma rance ne.
Zai yarda ya ba mu rance?
Kai, ɗebo su kawai zan yi.
Yau kawai shi ne.
Idan na ɗebo su, yau, idan na ɗebo wannan kuɗin, za mu je mu siyo kaya irin na DJ.
Kamar yadda za ta ɗauko ita kai ma sai ka ɗauko su.
In ana biki a unguwa mu fara da wannan.
Kayan DJ.
Eh, ko suna eh.
Manya-manyan fasifikun nan fa.
Eh, da su za mu fara.
Akwai fa kuɗi fa da yawa fa.
Daga nan kuma sai mu shiga inda mu ɗan samu ɗan kango a unguwa haka can gefen gari, sai mu buɗe a rinka shiga ana ɗan gwaggwadawa, ana ɗan yin abubuwa, ana ɗan ba mu kuɗi mu tara.
Wai irin kamar yadda ake yi kamar a irin sabon gari, irin gidan su ba su wane ne ake ce musu?
Inda dai kake ji a rediyo in za a yi wasan sallah a ce gidan zu.
Eh, kamar gidan su yawwa eh.
Exactly, exactly. To kuna ji na?
Lallai fa.
Eh, muna jin ka.
Abin da za a yi, ai ba ku san wani abu ba. Bayan ka ji ana magana ana saki-saki to ba a ga wutar ba.
Mayan fim.